To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri Bakon Mako. Kamar yadda aka saba bisa al'ada, shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa a wannan ƙasa tamu, ko dai masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu guda ne cikin fitattun 'yan siyasa a wannan jiha, kuma shine ya zama bakonmu na wannan mako. Alhaji Garba Kore, a madadin masu kallon mu sai a yi sallama da jama'a.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a matsayinka na gogaggen ɗan siyasa, Alhaji Garba Kore, mu fara da takaitaccen tarihin gwagwarmayar siyasar ka dan al'umma su san cewar alewa ce fa irin ta da. Wai da su wane ne aka fara gwagwarmayar siyasa ne?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dan uwa, ranar ita wannan tambayar da kai za ta ba da lokaci da yawa, kusan za ta cinye lokacin.
To.
A yanzu dai ni farkon siyasa ta na fara lokacin NRC. A lokacin NRC na fara siyasa gadan-gadan wadda duniya ta san na yi. Hatta maganar nan a rediyo na fara lokacin NRC. Allah ji kan Alhaji Tukur Also a nan Dawakin Kudu, wani dattijo ne wadda shine mutum na farko da ya fara sa ni ne magana akan abubuwa na ci gaban Dawakin Kudu, wadda zuwa yanzu ba zan iya mantawa ba. A tarihi ya maimaita kansa cewa gashi yanzu muna gwagwarmaya har duniya ta san ƙoƙarin da muke yi. Kuma akwai mutane da yawa wadda in lissafi za a yi wadda aka fara gwagwarmayar nan da su, wasu sun mutu, wasu suna nan, sai dai a yi a taƙaice. Daga NRC muka zo muka ci zaɓe, Kabiru Gaya zama gwamna nan, muka ci ɗan majalisa, Alhaji Haladu ya zama ɗan majalisa. Aka to ana tafiya ana tafiya zuwa yanzu har Allah ya kawo mu. Shi Kabiru Gaya shekarar biyu aka rushe siyasa. Babangida ya sake da aka yi zaɓe tsakanin Bashir Tofa da Abiola, aka zo aka soke siyasar gaba ɗaya ma, aka shiga wani abu daban, soja ya ci gaba da mulkinsa. Ana nan kaman abin ba ya dawo ba, aka zo aka sake kafa siyasu, wadda a nan Kano aka ɗauki UNCP da DPN da Sawaba suke ce mata ko wata mai kayan daɗi.
Haka.
Akwai su dai jam'iyyu daban-daban. To su ma nan aka zo aka shiga muka buga. A nan Dawakin Kudu muka tsaye da ɗan takarar ciyaman Santale Ismaila Tsakuwa a jam'iyyar UNCP, kuma Allah cikin ikonsa jam'iyyar DPN ta tsaye da Jibrin na Allah Murgiyayi, wanda ya mutu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa gafara.
Amin.
Muka buga zaɓe aka kaɗa mu. Muka faɗi zaɓe, Jibrin na Allah ya ci zaɓe a local government. Muna nan muna nan, Allah cikin ikonsa, Allah ya yi ikonsa, aka yi abin da aka yi, wannan ma ta sake bajewa. To daga baya shine aka samar da jam'iyyar PDP da APP da sauran jam'iyyu. Abin da ya sa na farke wannan guda biyun su ne na Kano.
Haka.
Wadda nan ma aka buga, Kwankwaso ya kaɗa APP, ya ci zaɓe a PDP a gwamnan jihar Kano. Obasanjo ya ci zaɓe a PDP a Najeriya. Tun daga nan dai ake murza zuwa yanzu. Su ma Allah ya ikonsa, muna yi muna yi, ita ma a lokacin PDP na yi. Santale Ismaila Tsakuwa dai muka sake tsaye da shi takarawa, da muka tsaye da shi a UNCP can ya faɗi. Aka zo aka sake bugawa a PDP kuma ya ci zaɓe. A nan Dawakin Kudu Bako Sarai ya zama ɗan majalisar wakilai a PDP, Santale Ismaila Tsakuwa ya zama ciyaman a PDP, Kwankwaso ya zama gwamna a PDP. Muna cikin jam'iyya ana buga ana buga. To a nan Kano sai aka samu saɓani a nan Dawakin Kudu. Aka samu saɓani, 'yan siyasa mu na Dawakin Kudu suna da wata irin siyasa wadda shugaba ba su cika yarda ya raina su ba. Aka samu matsala, hi Santali bai samu kansu ba.
Kun san kanku.
Eh, gaskiya ne. Aka je aka zugo Bako daga Abuja, ina ɗan majalisar wakilai, amfani da damar su aka zo aka yi ta rigima a Dawaki. Mulkin local government din bai yi daɗi ba. Ƙarshe ma dai shi chairman ɗin sai da ya je har nan Kurmawa gidan sarki, aka kai shi kurkuku akan zarge-zarge na komai da Bako ya tsaya ake ta rigima a Dawakin dai bata yi daɗi ba.
Wannan abin shi ya ɓata mana rai. Akwai lokacin da aka ce mu je, gwamna Kwankwaso zai sulhunta mu a cikin jam'iyyar PDP. Mun je, Kwankwaso zai sulhunta mu, an kirawo mu can ba muna zaune, sai aka ce to Kwankwaso zai shigo. Kwankwaso da ya shigo ya ce, "Ina mutanen Dawaki?" Aka ce ga mu. "Me yasa ba za ku zauna lafiya ba? Ya kamata ku riga haƙuri. Ita siyasan nan tana buƙatar haɗin kai. Kun zo kuna ta rigima, ko maimakon ci gaba, ku Dawaki haka kuke da matsala. Ku haɗa kai da ciyaman ɗinku ku zauna lafiya." A cikin mu wani ya miƙe ya ce, "Gaskiya mu ba za mu zauna lafiya da ciyaman ɗinmu ba." To a nan Kwankwaso ya fusata ya ce, "A daman haka kuke, rashin kunya za ku yi mun?" Da ya miƙe mai maganar daman shi ana ce masa Gwauro, shi ya tashi wannan magana, jami'an tsaro suka rufe shi da duka.
Gwauro ne bai da iyali kenan?
A'a, suna ne, inkiya ce.
To, inkiya ce.
Eh, to daga nan dai shi Kwankwaso ya kore mu, ba a sulhunta mun ba. Sai na gani a wannan lokacin ba girmansa ba ne ya yi wannan abu. Sai na fusata ni gaskiya, na yanke shawara na ce da Santil, to duk da dai kana ciyaman mun ci zaɓen nan, amma dai gaskiya ni zan fita daga jam'iyyar PDP, zan koma APP. Lokacin tana APP, APP. Mutane suka yi ta mamaki, to Garba me za ka yi a APP? Garba me ya kai ka APP? Garba kaza, Garba kaza. Na koma dai. Aminu Yuguda a nan Dawakin Kudu a lokacin shine ciyaman na party, Little kuma shine ciyaman na party a jihar Kano a APP. Na je na samu Aminu Yuguda a yadda kwata ta nan Dawakin Kudu, na ce ba ni katin APP. Ya ce, "Me ya faru, Garba?" Na ce na fita daga PDP. Allah ya bani sa'a na shiga APP. A sa'a aka zo aka sake buga zaɓe karo na biyu, Allah ya taimaka aka yi Buhariya, ga Shekarau ya ci zaɓe, Kwankwaso ya faɗi. To kusan sanadin tasowa ta a siyasa kenan. Allah ya taimake ni, masoyina ya ci zaɓe Shekarau, kuma ya kama na hannu biyu ya riƙe har na kai matsayin da na kai yanzu. Dan ni gaskiyar lamari abin da ba zan iya manta ba shine siyasar Shekarau. Lokacin da Shekarau na san shi, ya san ni ban da yadda zan yi, ban da sisi nawa. Dan abin gado ne da ake fama da shi, a sai da wannan a noma nan, haka aka tashi. Kuma da Allah ya taimake ni ya riƙe na samu jari har na zama mutum. Wanda har yanzu ba zan manta ba, kullum ta Allah na tahi misali na kan ce a Malam Ibrahim Shekarau gashi gashi da sauransu. Kuma har gobe shine kusan allan siyasa ta, shine kuma zakaran gwajin dafi a siyasa ta. To daga wannan lokaci dai mun zo muna siyasa sai da muka shekara 8 da Malam Ibrahim Shekarau a APP, ya ta koma ANPP. Ana bugawa, ana bugawa, Malam Ibrahim Shekarau a zaɓensa na biyu shi ma an sha wuya, duk da labari ne wanda za mu takaita. Aka yi abin da aka yi dai muka sake cin zaɓe. To bayan mun gama cin zaɓen mu, mun gama mulkin mu shekara 8, aka samu saɓani da Audu Gwarzo da Malam Ibrahim Shekarau. Wanda shi Audu Gwarzo nan, eh, ruwa baba, wanda shi Audu Gwarzo nan yana daga cikin aminanmu wanda ko abinci zai ci yana da fiti gwamna. Wallahi dan uwa rana sai ya ce ku zo, sai ya mana waya duk inda muke, mun zo gaba ɗaya mun zauna mun ci abinci, mun yi shirin duniya, mu ba shawara ya gaya mana yadda zamu, ya taimake mu da gwamnatinsa da komai. Malam Ibrahim Shekarau ya kyautata mana, Audu Gwarzo ya kyautata mana. To muna ganin wannan, ana cikin wannan, Malam Ibrahim Shekarau sai wata kalma wadda a tarihi Annabi ya taɓa irin wannan kalmar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ce a tarihi yana magana da sahabbai ya ce da wani annabi bayan ni da sai in ce Abubakar ne. Wannan kalmar ta sa sahabbai sun riƙe a ransu, in dai Annabi ya riga Sayyidina Abubakar mutuwa, barin duniya, to sun yi kyakkyawan yaƙini za su ɗauki Abubakar ya riƙe zama kalifan.
Ya zama halifa.
Halifan manzon Allah. Kuma wannan ta faru kuma ta yiwu. Kaga sanarwa ta manya ta asali kenan. To sai Malam Ibrahim Shekarau shi ma irin wannan kalmar daɗi da ya ishe shi, sai ya ce da da ina bacci da ido ɗaya, amma tun da na samu Audu Gwarzo nake bacci da ido biyu. To wannan ta sa duk mai ƙaunar Shekarau sai ya koma yana taya Audu Gwarzo aiki, domin Audu Gwarzo Shekarau ya ba da shaida akan dattakunsa da darajarsa da mutuncinsa. To kaji dalilin da yasa muka zama muna tare da Shekarau, muna tare da Audu Gwarzo. Saboda ya yaba shi, ya ce yayi. Kaga kuma dufutunsa na baya da bai yabe shi ba, ita ba shi wahala, kaga ba mu rabe shi ba, ba mu siyasa da shi ba. Allah ji kansa Injiniya Magaji Abdullahi. To Audu Gwarzo a nan ma ya riƙe mu amana. To da aka zo ana rigima, za aka zo aka ɗauki takai aka tsayar takara, to dukkan zuciyarmu sai ta karye. Idan shugaba zai yi magana irin ta Annabi ya ba da shaida akan gwaninsa, mu a gurin mu ai a sannan nuniya yi mana amma ta ilimi. To kuma ya zo ya canza. To canza nan da i gaskiya ta raba kan ANPP a lokacin nan, wasu sun yi nan, wasu sun yi nan.
To ni a lokacin abin da na gaya Audu Gwarzo, na ce to gaskiya a matsayinka na amini wadda ka kyautata mana, ba zan iya binka ba. Tunda ka ɗauki wata jam'iyya ka tafi, kaga ka tafi rigima da Shekarau. To kuma babba asara da na kuma shine ba zan iya bin Shekarau ba, domin Malam Ibrahim Shekarau idan na bi shi sai na gaya Audu Gwarzo magana, tunda a lokacin duk wanda ya bi Shekarau kasuwarsa ba zai ci kasuwarsa ba sai ya zagi Audu Gwarzo, su ta kai za su yarda da shi, sai ya faɗi laifin Audu Gwarzo, su Abdullahi Sani Rogo za su yarda da shi. To kaga dole ne in rasa dama ta a lokacin, tunda ba zan iya sukan Audu Gwarzo ba, ba kuma zan biyo Audu Gwarzo shi ma in ci kasuwar gidansa ba, domin shi ma cin kasuwar gidansa a lokacin sai ka faɗi laifin Shekarau da ta kai, ka faɗi laifin su Rogo, sannan shi ma zai karɓe ka a matsayin cikakken masoyi. To wannan sai ta zama min kiki kaka.
Ka shiga tsaka mai wuya.
Na shiga tsaka mai wuya wala dan uwa. Rana ina kallo na ce to na haƙura. Daga nan na tsallake, ban da wasu abubuwa na ɓoye wadda su fasuna ne wannan. To na tsallake na koma Kwankwasiya, na ci gaba da siyasa ta. Allah ya bani sa'a, Kwankwaso ya ci zaɓe. Cucin zaɓen Kwankwaso ya daɗa farfaɗo min da siyasa ta, har aka kawo aka cinye shekara 4n Kwankwaso da ni, har ma ta kai na jawo abokan arziki irin su Audu Gwarzon, duk suka dawo, aka zo aka yi siyasar da za a yi a gidan Kwankwaso.
Kai ne masu laddawo da Audu Gwarzo?
Ƙwarai kuwa, domin a lokacin nan labarin yana da tsaho, amma dai ina daga cikin wadda na tsaya aka yi Kwankwasiya ATM da Kwankwasiya, har ƙungiyar ta haɗu kuma aka haɗe aka yi Kwankwasiya gaba ɗaya. To zuwa yanzu ɗin nan, wannan tarihi ne a taƙaice wadda ba zan iya manta shi ba. Kwankwaso kuma ya gama shekara hudunsa, muka yi ta lafiya lau gaba ɗayan mu. A lokacin ne shine aka sake ba da shawara a mai girma Kwankwaso ice da Kwamar Abdulsalamu da Sunusu Siraja Madobi da Sarki Babu Hakimi na yanzu, cewa ga sunan Garba Kore da abokinsa, a kaiwa Ganduje a gaya masa ga sunan amana, mutane na ne kuma na yarda da su. Duk da Ganduje ya san mu, amma takakkiya aka yi, aka ɗauke mu da takarda a rubuce da sunanmu mu biyu, aka kai wa Ganduje. Ganduje ya karɓa, ya ce to alhamdulillahi, ni ma zan riƙe amana kamar yadda aka bani amana. Daga wannan lokaci Ganduje ya riƙe na hannu biyu, ake tafiya ake tafiya har yanzu da nake maka magana nan, ni Ganduje bai ci amana ta ba, Ganduje kuma bai sake ni ba, haka ni ma ban sake shi ba. Wannan ce ta sa za ka ga an samu saɓani da shi Gandujen da Kwankwaso ma na ƙi yadda an ɗauki guda ɗaya daga ciki. Kullum ta Allah abin da nake gaya Ganduje, a zauna lafiya tsakanin Kwankwaso da Ganduje, a zauna lafiya. Haka muka ta yi da ni da amini na, ba mu zauna ba. Mu faɗa yau, mu faɗa gobe, kuma suka yi watsi da faɗanmu. Har yanzu wuta take cin su, wadda wannan wutar kullum muna faɗa cewa ba alkhairi bace a gurin mutumin Kano, ba alkhairi bace a Najeriya arewa gaba ɗaya.
To ai ku ne kuke ƙara rura wutar, tunda ku kuke zuba itace, kaga kenan ita za ta ci gaba da
Ba mu taɓa zuba rigimar Kwankwasiya da Gandujiya itace ba, in dai za a yi.
A yanzu ai zamu iya cewa ka riga ka ɗau layi, tunda a aikace ma zamu iya cewa hadimi ne kai ga shi tsohon gwamna kuma shugaban jam'iyyar APC.
Ba layi na ɗauka ba. Idan za a yi min adalci, lokacin da nake gwamnatin Ganduje advisor ne ni, haka nake kare Kwankwaso, haka nake kare mutuntakar ɗan Kwankwasiya. A lokacin nan kullum ina faɗar abin da na saba na imani, gwargwado kowa da imani yake yin riga a musulunci. Akwai koyarwa ta addinin musulunci wadda Allah ne ya faɗa ta bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama cewa idan za a tausaya wani mutum, a tausaya mutane guda uku. A cikin mutanen da Annabi ya ce a tausayawa, akwai wanda yake mulki ya rasa mulki. To a lokacin ne na tausaya Kwankwaso ne, ina ganin ba a yi masa adalci ba, kuma har gobe ina ganin in na ɗauki Ganduje na bar Kwankwaso, shi kansa Gandujen ban masa adalci ba, domin Gandujen nan Kwankwaso ne sallar ya zama gwamna. Yanzu ma kuma ba size na ɗauka ba, domin Abba ba ni da alaƙa da shi, ba mai gidana ba ne, ba abokina ba ne.
Amma yanzu ana ganin shi ma ai Kwankwaso ne ya tsayar da shi, kuma tamkar ma Kwankwaso ne yake
Ai kayi tambaya ne, saboda haka shi kaga Kwankwaso ne ya tsaye da shi, kaga matsayin mu ɗaya da shi.
Shiwa?
Da ni da Abba matsayin mu ɗaya, duk yaran Kwankwaso ne, illa dai kawai ni Kwankwaso bai bani dama na zama gwamna ba. Amma ba za ka bambanta ba.
Amma kuma ana ganin shi ne yake juya stiyarin gwamnati. Ka yarda da wannan
To ko shi yake juyawa ko ba shi yake juyawa ba, ina soki gwamnatin Abba ba ta nuna cewa na soki Kwankwaso. Har Kwankwason a gwamnatinsa ai na faɗa kurakuransa.
Shi ma Gandujan a gwamnatinsa ina faɗan ne ya kuskure.
Yanzu idan ka soki gwamnatin Abba, ba za ka yadda a zuciyarka cewar kuma mutane za su ma fassara ka soki Kwankwaso ne kai tsaye ba?
To ai sukan Kwankwaso kai tsaye shine ka ɗauki Kwankwaso kai tsaye kai ta nuna duniya. Duk mutumin da zai korafi akan gwamnatin Abba na soki Kwankwaso, bai wa sukan adalci ba, bai wa siyasa ma adalci ba. Domin ba Kwankwaso aka rantsar ba. Ko da ana zargi shi ke mulki, ni ma na sha faɗa. Amma dai ka shaida ba Kwankwaso ne gwamna ba, ba shi aka zaɓa ba, shi aka rantsar ba. Amma tabbas shi ne sala. To ai ko wurin Gandujan ma Kwankwason shi ne sala. Amma in ka lura, ni abin da na fi ƙi nake so in je kai, na tsani mutum ya gama mulki wa mutane alfarma, bayan ya sauka kuma a dinga bin sa da sharri. Ai ita aka yi wa Kwankwaso, wanda ni ban goyi baya ba. Yanzu kuma da ake wa Ganduje, wannan baya daga cikin wayewar mutanen Kano da jihar Kano da Arewa da siyasar Najeriya. Dimokuraɗiyya ya halatta idan ka zo kai mulkin ka, kai ikon ka. Dama mu ma a gwamnatin mun ci zamani kowa da nasa. Amma abin da har gobe nake so dan uwa na mutane su gane, ina so idan za mu yi siyasa mu rage waiwaye, waiwayen da za mu rage mummuna, mu ringa yin waiwaye kyakkyawa. Bahaushe yana wata kalma.
Amma Salon siyasar nan da kuma irin tarihin ma da ka bayar takaitacce, ai tarihi ne ke maimaita kansa.
To ai mummuna ne. Shi ba za ka rage tarihin ba duk muninsa, amma ai mummuna ne. Kuma dan tarihi yana nuna kansa, sai mu ɗauki mummuna mu inganta shi. Ai da ni da kai wajibi ne mai yaƙi da mummunan tarihi, domin mummunan tarihi shine faɗan Kwankwaso da Ganduje. Mummunan tarihi shine a waye gari yanzu ana faɗa da Kwankwasiya, Gandujiya tana Kwankwasiya tana neman Ganduje da shari. Ba ci gaban Kano bane wannan, don mummunan tarihi ne. Shi ko mummunan tarihi wannan wani abu ne ya zama dole ne in karanta Qur'ani ka faɗi Fir'auna, ka faɗi sauran kafirai a cikin Alƙur'ani ga sanan, amma ba yana nufin kana yaba musu bane ai. Wannan yana daga cikin abin da baya da zaka ka ɗauke shi a matsayin lalura, kuma da abin da ya zo dole ka karanta shi.
To amma kuma yana da sila. Ana ganin abin da ya janyo maimaituwar shi wannan mummunan tarihi da kake faɗa, ai rashin tsantsaini da dukiyar al'umma ne da waƙa cika tashi da aka riƙa zargin gwamnatin Gandujan.
To shi mulkin yanzu kowa
Da a ce bai bari bango ya tsage ba, kadangare yanzu zai samu gurin shiga.
Malam dan uwa Rano, mulkin yanzu in dai kayi shi kayi wata 6 sai an zarge ka. Saboda lalacewar Najeriya ta kai yanzu kowa a Najeriya ya samu dama sai ya ɗauki kayan gwamnati. Wannan abin ba zan daina faɗarsa ba. Ba Bayarabe, ba Bahaushe, ba Ibo, duk wani yare na Najeriya dama kawai yake nema. Da ya samu damar zai hau dukiyar Najeriya ya face-face. To ni abin da na faɗa nake kuma kai har gobe, ya halatta a binkici Ganduje idan ya gama gwamnatinsa, ya halatta a binkita. Amma kamata yi idan Abba zai binkici gwamnatin Ganduje ya binkita har gwamnonin baya. Kwankwaso ya yi gwamna ya sauka, an zarge shi. Shekarau ya yi gwamna ya sauka, an zarge shi. Iya wannan lokutan sun isa shi ma ya haɗa ya ce a binkici Shekarau, a binkici Kwankwaso, a binkici Ganduje. Ko ba komai rantsuwa ma ya tsallake rigimarta da sharanta. Domin sharrin rantsuwa da Alkur'ani a mulki, kullum ina faɗa dan uwa na, ka rantse za ka yi adalci, ka rantse ba za ka nuna bambanci ba, ka rantse ba za ka nuna ƙabilanci a mulkinka ba. A cikin rantsuwan nan akwai wannan abubuwa. To yau ka zo ka hau kan kujerar mulki, ka wari mutum ɗaya tak, bayan da masu irin laifinsa da masu irin matsayinsa da wanda aka zarga kamar yadda ake zarginsa. Ai zargi ake yi, malam dan uwa Rano. Saboda ka to tunda duk zargi ne, ya halatta a hada da zarge-zargen baya. Kai wani an zarge ka kaza, ina suke? Mun yi bincike mun ga kaza an taba, wani ya zo ya karasa ragowar. Saboda yanzu maganar da ake
Amma tun suna yaƙin neman zaɓe, ai babban abin da suka riƙa gaya wa mutanen Kano dama barnar da iya wannan gwamnatin da ta gabata din ta yi, da kuma wannan suka riƙa yaƙin neman zaɓen har aka zo aka zaɓe su cewa in sun dawo za su kwato haƙƙin al'ummar jihar.
Kana iya wa mutane alkawari ko ba ruwan Allah da wannan alkawarin. Kana iya wa mutane alkawari kuma Allah ya yarda da wannan, ya karɓa, shi ma ya shigo cikin wannan alkawarin. An baka misali, sai ka ce idan na ci mulki zan bar, in na ci mulki zan bar kowa ya abin da ya ga dama, shan giya, zina, sata, ƙarya. Kaga ka ce kowa ka yi alkawari ko? To ai kaga ba Allah a wannan alkawarin, ko akwai Allah a ciki?
Tunda abu ne da ya saba.
Tunda abu ne da ya saba. To idan ka ci mulkin sai kuma ka zo ka take wannan wancan alkawarin, ba yana nufin ka karya alkawari ba, domin Allah ka duba. Duk wanda ya zaɓe ka ne ya zaɓe ka yana son ka yi adalci, ka kamanta abin da Allah ya zo da shi na shari'a. Amma ya manta wancan alkawarin da ka ɗauka ba wanda zaka iya cika ba ne. Shi ma Abba alkawarin da ya ɗauka na zan yi kaza, zan yi kaza, ai ba wanda zai iya cika ba ne. Da ya ai wannan to da ya cika asarar nawa yayi?
Shi ya fara cikawa kuma shi ne ya fara
Yanzu ka ɗauki Rusau, Ya ce zai rushe kasuwar masallacin Idi. To da in rusa bai biya ba? Ko da kwabo ya bayar, ai ya dai biya. To wace wayewa ce ka ce he na barar da kayan wani, bayan ka barar kuma a zo a shiga rigima ka biya? Wace wayewa ce a ciki? Wannan ya ƙirga asara ce. Yana ɗaya daga cikin kuskuren da ya aikata na cewa zan wa mutane kaza da wannan ya dace da wannan bai dace ba, kamar misalin da na baka a baya. Babu wayewa ta addini ka ce da mutane zan muku kaza, kaza din ba daidai ba ne, su ce su tafi su ce eh muna godiya, ka zo ka aikata kaza din. Yanzu da ya aikata rusau din, ba yan Kwankwasiya ya biya buƙata ba? To shi tasa buƙatar ta biya? Su kansu yan Kwankwasiyar kuɗin da ya biya bashin wannan rumfunar, ya yi empowerment na wannan kuɗin rumfunar, ya ce ba zan rushe ba amma ku zo ran kaza ga wata kaza, duk ɗan Kwankwasiya bashi 100,000, duk ɗan Kwankwasiya bashi buhun shinkafa 10, duk ɗan Kwankwasiya. Bai fi wannan rusau ɗin ba? Dole ka yarda cewa ya fi rusau ɗin nan. Saboda haka akwai alkawari da ɗan siyasa.
Amma illar yin gini da tubalin toka da kuma zargi na barna irin wannan, barinsa ba buɗe ƙofa ba ne ga sauran gwamnoni in sun zo nan gaba su ci gaba da
Ba na goyon bayan a bar masu laifi. In ka ba fahimci abin, ni ba na goyon bayan a bar masu laifi. Ganduje yana da laifi a bincike. To ina laifin Kwankwaso? Ina laifin Shekarau?
To yanzu idan an tambayi Garba Kore, akwai laifin Kwankwaso da zaka iya fito da shi?
Ina laifin- Eh, a guje kuwa.
Kamar wanne da
Filayen nan, kamar yanzu kaman daula ɗin nan da aka yi magana, har yanzu da gidajen Kwankwaso a gurin. Kwankwaso ne ya fara rage ta. Akwai guraye da yawa wadda filaye ne ga sanan wadda Kwankwaso ya mallake su da ba nasa ba ne, da gwamnatin sa ya mallake su. Shi ma Ganduje ai zargin da ake masa ya mallaki wasu kadarori wadda da gwamnatin sa ya mallake su da ba nasa ba ne.
Amma har da 'ya'ya da iyalai da an
To ai shi ma Kwankwason abin da yake da shi da 'yan uwansa suke da shi kafin ya zama gwamna, bayan ya zama gwamna ai sun fada. A samo 'yan uwansa, a samo shi, abin da ya mallaka waye gada? Abin da ya mallaka da yana da shi? Dole ka an samu da ba shi da shi. In ku albashi ne, mu yi lissafin albashinsa da kadarorinsa. Albashinsa zai sayi wannan kadarorin? Kuma idan shi yana da albashi, kannansa da suka mallaki masana'antu da kadarorin da suke da su yanzu, su albashin tare suka dinga raba da shi? Ya taimaki yan uwansa shi ma. Kuma ni ban taba ganin abin kunya ma shugaba ya taimaki yan uwansa ba. Me in Ganduje ya taimaki yan uwansa, ya taimaki Garba Kore? Idan har Ganduje zai taimaki ku yan jarida, kuna mulki da shi, ya taimake ku. Yan siyasa ya taimake su, ya bi gida gidan da ba a san shi ba ya taimaka. Kwankwaso da yazo yana mulki ya taimaki jama'a wadda ba san shi ba sun samu jari ta hanyar.
To ai su ba taimako suke zargin yayi ba, barna suke zargin yayi.
A'a, Ai da ba taimakon da ake, ai da kadarorin gwamnatin da aka taimaki jama'a. Kwankwaso ba sana'a saka ko kasuwa ya samu abin da ya taimaka 'yan siyasa suke masa biyayya ba. Da halinsa da alkhairin gwamnati ya taimaka masu ƙaunarsa. Mata da aka bai jari a baya aka ba su kiwon awaki, ba su manta ba, suka fito suka zaɓe shi yanzu. Da matasan da aka tura waje suka yi karatu, ba da gwamnati aka taimake su ba? Ai dole ne ka karɓi cewa da gwamnati suka taimaki jama'a. Idan Kwankwaso zai taimaki 'ya'yan wasu da gwamnati, me laifin ya taimaki 'yan uwansa? Idan Ganduje zai taimaki 'ya'yan wasu da gwamnati, me laifin ya taimaki 'yan uwansa? Dukkan su akan daidai suke, illa kawai fitinar gaba da sharri da ake haɗawa a Kano, wadda mu ba ma ƙaunata. Kuma in ba a hana wannan abin ba, yanzu dai kai shaida ne ɗan jarida, kullum Kano asara muke yi. Abba ya ci zaɓe, ya yi wata 8 a kotu, ana ta fama da lauyoyi, ana ta fama da masu shari'a. Ka san dai koman da za a zuba a tafi kotu, ko da yaushe ana kotu asara ne. Gaya min aikin da Abba Gida Gida yi a wata 8 yana kotu, ba a je ko ina ba.
Baka ga ayyukan da suka fito da su na nasarori a shekara guda ba ne?
Bayan an gama wannan, ai kullum ta Allah cewa ake za a yi, kuma an nuna za a yi. Ina baka misali, bayan ya gama watan shari'a wata 8, ya zo bai fi wata 4 ba yanzu zuwa wata 3, yana ƙoƙarin ya samar da ayyuka. Dan uwa rana muna ji muna gani ya sake ɓaro wannan aiki yanzu na sarakuna. An zo an waye gari yanzu sun sake rintuma sun tafi kotu da Gandujiya da Kwankwasiya. Abin da Ganduje yake taimakon mutane da shi yanzu, da 'yan siyasar Gandujan irin sanatoci da gwamnatin tarayya kanta, abin da za a to Kano a yana alkhairi, yanzu abin zai koma hannun kotu, zai koma gun lauyoyi. Asara ce ko riba? Shi Abba Gida Gidan abin da yake da buri yanzu na alkhairi ya taka a kansa burki, ya koma shari'a yanzu. Ko yana so ko baya so, kotuna za su koma. Wannan shekara 4n ba wata albarka za ta yi ba tunda ana ta shari'a. Me amfanin rigima? Musulmi da kansa ya fi kowa sanin cewa Allah ya hana fitina, bacci take, ya la'anci mai ta da ita, ko na faɗa ko ban faɗa ba. Sannan kai shaida ne, Bahaushe da kansa yake kalma yake cewa zama lafiya ya fi zama ɗan sarki. Idan ku haka ne.
Shugabanninmu suna rigima, don me za mu goyi bayan su? Me riba? Kullum bakin cikin mu wannan rigimar. Yanzu gashi nan ana ta magana, kotu za ta saurari wani ran kaza, kotu za ta saurari shari'a ran kaza, za a yi shari'a ran kaza. An tare a Kano, Jigawa kalau, Katsina kalau a ɓangaren gwamnati. In ka tafi Sokoto, Zamfara, duk lalacewar su na rashin tsaro, kalau suke zaune. In ka tafi Kaduna, ka tafi Neja, ka tafi Nasarawa, ka tafi Plateau, duk jihohin nan, Bauchi, Gombe, Maiduguri, arewacin nan yawanci ta kansu suke, suna ta aiki. Amma Kano ta koma, in ka buɗe waya rikicin Kano, in ka buɗe waya matsalar Kano, in ka buɗe waya rikicin Ganduje da Kwankwaso. Wannan manya suna kallo, tun abin nan yana ƙarami muke kira muna cewa a gyara. Yau gashi nan ya kai matsayin da gyaran ma ba lallai ya samu ba. To mu masu ƙaunar Allah da manzon Allah, dan me za mu farin ciki da irin wannan? Kuma shugabannin nan suna jin kowa irin korafin da yake. Yau kallaci halin da muka samu kanmu a ciki, musamman Kano da Arewa. Masara ta tsefe, dawa ta tsefe, garin kwaki ya zama garari, dankali ake sayarwa 1,500 buhu, 2,000. Yau sai ka cire, sai ka sa 50,000 da wani abu za ka sai buhun ɗanyen dankali leda ɗaya. To yanzu duk wannan ba wanda yake magana akan wannan. Yanzu mun tare, mun cire sarki kaza, mun dawo da namu, mun yi guda biyar. Su yanzu sun zo sun cire guda biyar ɗin, sun kawo Sunusi Lamido Sunusi, sun ce shi ne masoyinsu, shi suke so. In ya gama muka kada su gobe, mu cire Sunusi Lamido Sunusi, mu kawo wanda muke so.
Wai ba za ku bari wannan abin ya lafa haka ba?
Ai ba Zai lafa ba tun da ya soma. Ai daman barnar abu ba a soma ba, amma tun da aka soma, me ake kira da tarbiyya ne? Me ake kira da koyarwa? Me ake kira da ilimi? Abinda manya suka taso suna yi shi yara suke koya, shi muke kira tarbiyya a ƙasar Hausa. To yanzu tarbiyyar 'yan siyasar mu ta Kano ta koma damban in ka da kai in karɓe sarautarka, in ka da kai in kore ka daga gidan sarki. To yanzu akwai ci gaba a wannan? Amsa, babu ci gaba.
To masu kallon mu, kamar yadda kuke ji, tattaunawa muke yi ta cikin wannan shiri na Bakon Mako tare da bakon namu a wannan mako, Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, wanda kamar yadda kuka ji gogaggen dan siyasa ne alawa irin ta da, kuma fitacce a wannan jiha tamu. Alhaji Garba Kore, tun da ka shigo siyasar Kano tsundum kan al'amarin da ya shafi rikicin Gandujiya da Kwankwasiya, wadda kuma dama shine labarin da ya fi ɗaukar hankali din a jihar nan tamu. A kwana-kwanan nan an yi magana akan batun masarautu. Rikicin rushe masarautu a jihar Kano za mu iya cewa labari ne da ya yaɗu a sauran sassa na ƙasar nan ma, sakamakon ɗaukar hankalin da yake da kuma yadda ake hangen zai iya janyo matsaloli da yawa a cikin al'amuran siyasa. Ku ne dai ake zargin cewar kun zo kun assasa da abubuwan nan da suka faru, wadda a yanzu kuke girbe sakamako na abin da kuka shuka. A baya-baya kaɗan cikin tattaunawar mu ka ce yadda suka yi, kuma in kun zo kun samu dama haka za ku yi. Shi yanzu mulkin sarautar gargajiya za a mayar da shi kenan shi ma kawai na karɓa-karɓa tsakanin masu mulkin siyasa?
Ai an mai da shi, ba wai za a mai da shi ba. Abin da nake so ka daɗa ganewa a nan shine, duk lokacin da ka zo kai abin da kake so a rayuwarka ta duniya, za kuma ka ga abin da baka so. Amma in ka haƙura ka saurari ra'ayin al'umma, to in Allah ya da a demokuraɗiyya za ka dinga nasara, ba za ka kare ba. Shi abin da ya faru a masarautun nan gaba ɗaya, shigowar masarautar nan da abin da yake faruwa yanzu akan masarauta, ko mutum yana so ko baya so, siyasa ta shiga gidan sarki. Idan kuma siyasa ta shiga gida, dole za ka samu bambancin ra'ayi. Idan siyasa ta shiga masarauta, masarauta ta rabu biyu. Idan siyasa ta shiga tsangaya, makarantun kenan allo, wannan makarantun allon sun rabu. Idan siyasa ta shiga gidan ma'aurata, miji da mata kowa yana da jam'iyyarsa. Idan siyasa ta shiga kasuwa, 'yan kasuwan nan kansa sai ya rabu. Ita siyasa da yawa mutanenmu na ƙasar Hausa ba su san inda nasarar ta take ba, yawanci sun fi rungumar illarta. Saboda shi Bahaushe yana da abokin faɗa. Duk inda zaka samu Bahaushe daman yana da abokin dabi, yana da abokin adawa. To ko da siyasa kenan ko babu siyasa. To zaka ga ita siyasa da ta zo sai ta gyara dabi, ma'ana sai ta gyara adawa tsakanin mutane da mutane a ƙasar Hausa. Wani da yake yin jam'iyyar ka ba saboda kai yake jam'iyyar ba, saboda wane yana wata jam'iyya yake yin jam'iyyar ka. Wani da yake jam'iyyar wane ba saboda wancan mutumin yake jam'iyyar ba, saboda kai kana wannan jam'iyyar yake yin wancan jam'iyyar. Kaga tun anan rabo kai ya faru. To wannan ra'ayin sai ya shiga gidan masarauta.
Amma su sarakunan ne suka fito da ra'ayin ko A ku ne kuka je kuka cusa musu ra'ayin?
A'a. Su Allah ne ya kawo musu waƙiya, amma mu muka lalata musu gidajensu.
Ku 'yan siyasa.
Mu 'yan siyasa. Allah ne ya kawo musu waƙiya ta 'yan siyasa sun faɗo. Da za a duba tarihi, asalin NEPU da NPC, ai su mutanen NPC suna son a kori siyasa ne, wato masarautu kenan. Mutanen NEPU ko su Malam Aminu Kano suna so a samar da siyasa ne saboda samar da 'yancin talaka. Kaga tun a baya su iyayen wannan sarakunan dama ba sa son siyasa, ba sa sha'awar ma ta shigo. Wannan kuma abin da iyayen sarakunan nan ya sa suka kyamaci siyasa yanzu shine ya faɗa wa 'ya'yansu. Wannan abin da suke gudu, wanda suka kori NEPU, suke yaƙi da NEPU, su 'yan NPC kenan, jam'iyyar sarakuna kenan, da jam'iyyar su Malam Aminu Kano. In ka bi tarihi, wannan ranar iyayen sarakunan suka ji tsoro, suka yaƙi da NEPU. Ita kuma NEPU ita take nasara yanzu. Nasarar su Malam Aminu Kano ce yanzu take bayyana, take karya masarautu. Ko mutum yana so ko baya so, masarautu sun je kar a nan jihar Kano. Kuma duk yaƙin da ya ci mutane a Kano sai ya zaga sauran jihohi. In ba sa'a kai ba, sauran jihohi sun kiyaye kansu, masarautu sun kiyaye 'yan siyasa. To wannan son tabbatar maka sai siyasa ta yi kutse ta faɗa kowace masarauta da take arewacin Najeriya. Yanzu dai kaga
Yanzu amma ka yadda ai cewar ku ne kuka lalata harkar masarauta.
Mu ne muka lalata.
Ka yadda daga kanku kenan dama kuka buɗe wannan ƙofar barnar.
Ai ka yi tambaya, ka yi haƙuri. Abin da yasa kuma na faɗa haka, na ce mu ne muka lalata, mu ne 'yan siyasa. Yanzu kaga dai Kwankwaso ba shi ya kawo canjin masarauta ba, Allah ne ya kawo canjin masarauta. Allah yi Ado Bayero ya mutu, sarki Kano mai albarka mai daraja ta ɗaya. Da Allah ya sa ya rasu, Kwankwaso yi gaban kansa ya naɗa wanda yake so. To daga wannan rana da wannan lokaci gidan sarkin ya koma rabin darajarsa. Ko mutum yana so ko baya so, gidan ya karye tunda mai gidan ya faɗi. Sarauta irin ta Ado Bayero ta tafi kenan. Muna shakka nan gaba mu kuma ganinta, domin shi sarki ne falle ɗaya mai daraja kuma mai bai kowa haƙinsa. Ba talaka ba mai kuɗi, ba talaka ba basaraki, kowa sarki Ado ka zo gabansa zai mutunta ka. Ya tafi da darajar sarauta, ya tafi da darajarsa. In ba dagewa aka yi aka samu wani magajinsa ya yi tsayuwar daka ya dawo da darajar masarauta ba, a samu kishin ɗan siyasa da basaraki a gyara masarautar, to ina shakka sarautar nan ta dawo daraja irin ta da. Kaga wannan ta faru bisa kaddara da shi Kwankwaso. To mu kuma da muka zo da sarki Sunusi Lamido Sunusi ya taɓa mu, ba mu yi haƙuri ba, sai muka rama, domin abin da yin akwai buƙatar a taɓa shi, amma da an yi haƙuri da yafi. Da mun haƙura, to da duk lalacewa masarautar tana nan a rabin darajarta. Sai muka zo muka ce to mu ma ba mu yadda ba, sai muka cire shi, muka naɗa sarakuna guda biyar da kyakkyawan niyya babu kyakkyawan niyya, kowa ya san siyasa ta shigo ciki. Mun naɗa su don son ran mu kuma don su yi mana zaɓe. Amma abin takaici da mutane suna ji na kullum ina cewa a cire su, abin da ya fi ɓata min rai yau ina so in gaya maka ɗan uwa Rano, sarakunan nan duk su biyar ɗin nan gaba ɗaya da sun yi kishi sun tsaya abin da Ganduje ya yi musu, su ma sun haƙura sun rufe idonsu sun yi siyasar, komai kau da kansu, komai kau da kansu da wani kakkaucewa siyasa ita ta kawo su, kuma yanzu ita ta kore su. Da sun taɓuka Ganduje ya kafa gwamnati a Kano, dan uwa Rano, da bani labarin ake ba, ko za a rushe su ba yanzu ba, sai dai wani lokacin.
To dama dan buƙatar siyasa aka kafa su?
Eh, dan buƙatar siyasa aka saka su. A to shi wancan ba taɓa siyasa mu yi ba muka taɓa shi, ko kana so ko baka so.
Da kuka taɓa shin, to me yasa ba ku maye gurbin sa da guda ɗaya kawai ba, misali in haka ne?
To ai mu burin mu a yarda da mu. Kuma yanzu ya za a ka zo kana son mutane su tare su taimake ka, ka ɗora mutum ɗaya kashi kaɗai? Ai tabbatar siyasar mazaɓu ne fa da mu 15, mazaɓu ne da mu 44, local government 44 muke da ita a jihar Kano, mazaɓu 484. Mu da za a ƙyale ma kowace mazaɓa sarki za mata.
Dan uwa Rano.
To, kowace mazaɓa.
Kowace mazaɓa ma da za a ƙyale mu a lokacin, sarki za mu yi mata.
To, mai martaba Sarki Sunusi na yanzu yayi gaskiya kenan da ya ce in aka bar wannan abin ya ci gaba da tafiya a haka, nan gaba sai an ce ga sarkin.
To ai ko ma yana so ko bai faɗa ba, nan gaba ma mu 'yan siyasa mun karɓi gidan sarkin. Nan gaba ma mu za mu dinga naɗa kanmu.
To.
Ba za mu naɗa su ba ma 'ya'yan gida. Ai na faɗa a wani program, nan gaba ma su gode Allah ma yanzu da muke ɗauko dangin su muke naɗawa. Ai ni na gaya duniya ma na ce wannan tenuwar ta Sunusi Lamido Sunusi in ya gama, taura ta Ganduje. Duk ran da muka ci zaɓe, Ganduje ne sarki.
To.
Ko shi ko to ko Aminu Babba ko
Shi ya gada ne?
Ya gada mana, dan sarki ne ai. A kai baka sani ba? To sai mun gada ma. Mu ba siyasar mu ba ita ce gaba da sarautar ba yanzu, ba siyasar ce take naɗa sarakunan ba yanzu ba. Dan siyasa ne ya naɗa wannan sarkin, dan siyasa ne ya naɗa wadancan, dan siyasa ne ya kori Sunusin, dan siyasa ne ya naɗa Sunusin, dan siyasa ne ya naɗa guda biyar ɗin, dan siyasa ne ya naɗa Sunusi Lamido Sunusin yanzu. Me laifin mun naɗa kanmu nan gaba?
To yanzu ai kun yi wa fagen nan na sarauta gargajiya gata kenan?
Ba mai mar ba ai, mun kuma na gaya maka, duba tarihin NEPU da NPC. Su sarakunan suna gane abin da nake nufi. Idan har NEPU da NPC muna da tarihinta, ni ba zan taɓa manta ba, domin iyaye na sun yi NEPU, domin ƙanan mahaifina an taɓa ɗoro masa azara tun daga Wudil har ƙofar gidan sarki. Ƙanan mahaifina an taɓa ɗoro masa azara daga gurare da yawa, ya je ya ajiye a gidan sarki. To idan ana tambaya tarihi, ni ina da shi. Saboda haka yanzu wannan yaƙi shi ke nema ya ci masarautar, kuma ya ci. Na faɗa, su ya kamata su haɗa kansu su kiyaye mu. Idan muna siyasa su yi shiru, in mun ci zaɓe su yi mana munna, idan muka yi kuskure su ja bakin su su shiru. Sarakuna ne su.
Ku ba za a gaya muku gaskiya ba kenan, amma su ma iyayen al'umma ne.
Mu za su gaya mana gaskiya, amma kuma dole mu ma mu gaya musu gaskiya. Yanzu ba gashi muna gaya musu na ji ba?
To amma a matsayinsu na iyayen al'umma ana ganin cewar suna da takawa.
Ai kafin zuwan sarakuna, kafin zuwan 'yan siyasa ne suka zama iyaye. Kafin zuwan gwamnonin siyasa ne suke iyaye. Yanzu gwamnonin siyasa sun kore su. A tarihi fa Rimin nan ya taɓa cire sarki ma ya nasa da sarakuna, gwamnan Rimi. Malam dan uwa, duk abin da Kano take haifar da shi yanzu gada aka yi. Kuma da mun yi tunani da ba mai mummunan gado ba, saboda wani abin mummunan gado ne. Sarakunan nan mu ba su da darajar su, mu ba su da mutuncin su, mu ba su da girman su, suna ba da gudunmawa.
To in haka ne ku haƙura mana, in kun samu dama nan gaba din ba sai kun ƙara yin kutse cikin sarautar ba.
To ya za mu haƙura tun da abin ya zama biki? Yanzu ka ce da ɗan Ganduje ya ƙyale Sunusi Lamido Sunusi in ya dawo?
In dai kuna fatan yi wa yankin fannin gata ba?
A'a, ai ya danganta ai. Yanzu fa abin nan musulunci ya zo da shi. Bahaushe shi abin da yake cewa biki, haka Bahaushe yake cewa ko? Shi kuma musulunci, abin da musulunci yake nuna mana, wato idan kai za a yi maka, wato sai yake cewa kaman a kalmar Hausa ne dai, abin da ka shuka shi dai zaka girba dole. To yanzu dan uwa Rano, masoyan Ganduje a jihar Kano in ya kai miliyan nawa, yana da bakin cikin abin da aka yi yanzu aka taɓa sarakunan nan guda biyar. Kaga ya zama ajo. Idan kuma masoya Sunusi Lamido Sunusi sun kai miliyan nawa a jihar Kano, sun tashi da gillin abin da aka yi wa Sunusi Lamido Sunusi lokacin da aka cire shi, yanzu shi ne fa suka rama. To zai idan Garba Kore yana da hankalin da zai haƙura nan gaba idan Gandujiya ta yi nasara. Yau kai dan uwa Rana kana gefe kana bani shawara, shauran mutane za su yarda da ni? Shauran mutane ko ba ni zan zama gwamnan ba, tunda ni a constitution ba ni da takardar da zan ce na fito takarar gwamna, in ba wani abu ne ya zo a zamani aka ce an yarda kowa ya zama shugaba ba. Ni ba dan boko ba ne. Zance na shi zan yi kawai in gaya masoya na gaskiya cewa mu gyara kaza.
Takarar sarautar zaka fito?
Takarar ita tafi dacewa da ni, tunda ita kowa zai iya yi, tunda magana ce ta in ba da umarni ga talaka, in ba da, amma ba rubutu da kwashewa ba. Wannan shine abin da ni Garba Kore a siyasa iya inda zan tsaya kenan.
Yanzu idan za a tambayi Garba Kore shawara yadda za a inganta harkar masarautu, a tsame su daga shiga harkokin siyasa, a yi mu fannin gata, me za a yi?
Eh, abin da za a yi, an baro gurin inda za a ba da shawara. Da za a ba da shawara, lokacin da Kwankwaso Sarki Ado ya mutu, ba za a ɗauki kowa ba, sai a koma gidan a baiwa 'ya'yan gidan dama, a baiwa 'ya'yan gidan lokaci. Suna da tsarinsu na constitution ɗinsu na zaɓen sarki.
Su je su buga a tsakaninsu su fidda sarki. Da Kwankwaso yawan masarauta gata, to da haka zai mata. Kwankwaso ba zai sa baki ba, ba zai ce komai ba, sa kawo sarkin su. Garba Kore suka zaɓa, ɗan Dawakin Kudu sun ga hankalinsa. Aminu Ado ɗin nan da ake ta abin nan akan shi suka ɗauka. Nasiru Ado aka ɗauka. Sunusi Lamido Sunusin nan aka ɗauka. Kwankwaso ya koma gefe ya haƙura, kar a ga ra'ayinsa. Ya bar su su je su yi abin su nasu da suke yi da can na asali.
Ma'ana dai so kake ka ce wannan shine tushen wannan matsalar.
Yana da asalin.
Ta ai tun da baya ce, yanzu gaba ake kallo, yanzu gaba ya za a iya yi wa wannan?
Ai na faɗa, na ce maka da Kwankwaso ya samu dama bisa kaddara, Sarki Ado ya mutu, ya tafi da darajar gidan sarki. Kwankwaso ya naɗa Sunusi Lamido Sunusi, gidan sarauta ya koma, darajarsa ta koma rabi. In ka lura ai haka na gaya maka baya. Ta koma rabi ne saboda a ɗauko Sunusi Lamido Sunusin ba kamar an zaɓa daga gwamnatin siyasa, an zaɓa daga ra'ayin Kwankwasiya. Ita ce ta biyo fa Sunusi Lamido Sunusi ta cinye shi. Ita Kwankwasiya ta jawo Gandujiya ta yi fushi, ta ce ta gaya masarauta, ta gaya gwamnatin Gandujiya magana. Aka ce gwamna ne yake da iko ya cire, majalisa ita take da iko. To ina gidan sarki zai zauna lafiya?
Ta ai yanzu gaba ake kallo, yanzu gaba me za a yi?
Gaban ai na ce maka da ai tun to gaban yanzu rusa.
Yanzu ai labarin baya kake.
To in haka ne, ni da kai yanzu shawara za mu bai majalisar tarayya, mu bai gwamnatin tarayya, mu bai majalisar jiha, mu bai wa shauran gwamnoni, a cire hannun gwamnatin jiha daga masarautu. Sai mu ba da shawara a cire gwamnoni daga masarautu.
Su daina yin katsalandan.
Su daina sa baki kwata-kwata. Doka, a yi doka, duk gwamna bai da ruwa, duk majalisar jiha ba ta da ruwa akan masarauta. Masarauta ta yi zaman kanta, gwamnatin siyasa ta yi zaman kanta. In ba a yi wannan dokar ba, wallahi ba za mu kyara sarakuna ba. Wane ya cire na, wallahi na cire nasa. A nan Kano an dasa wannan, ba za a gyara ba. In ku aka ce ana son a gyara, to sai dai a ɗauki wannan shawara da na bayar, a yi doka. Dokar kuma ba laɓiriya ba wadda in wata gwamnatin ta zo za ta rusa. Yanzu ai gwamnatin Ganduje ce ta yi doka, ta yi sarakuna guda biyar da majalisar ta. Wannan majalisar da ta zo sai duba dokar, ta yi mata gyara, ta yi mata kwaskwarima, ta cire sarakuna guda biyar. To fa mun dinga kwaskwarima a doka kenan a majalisa. Na fi ka yawan yan majalisa, na ka da kai. Na fi ka yawan yan majalisa, zan cire sarkinka.
Yanzu ka yadda ku ne kuka buɗe wannan ƙofar barnar?
Mu 'yan siyasa mu
Musamman gwamnatin Gandujiya, ku ne kuka fara da ya takalo wannan
A'a, Kwankwasiya da Gandujiya ba wadda za ka ɗauka kai mata kwalliya a wannan kace ba.
Amma dai yanzu Gandujiya ita ta fara yin sarakuna guda biyar.
Ayo, ai biki ne.
To yanzu sai ku ba al'umma haƙuri tunda kun buɗe musu ƙofar barna.
To jama'a, Allah ba ku haƙuri, amma dai ka sani ba za a daina wannan cire-ciren ba. In ku ana son a daina wannan cire-cire, sai an yi doka mai ƙarfi wadda za a cire gwamnoni da majalisar jihohi akan masarakuna. Amma tunda constitution ne na ƙasa ya ba da dama sarakuna da gwamnoni su koma ƙarƙashin gwamnoni, sarakuna su koma ƙarƙashin gwamnoni, mu za mu naɗa, mu za mu cire, Allah ba za a zauna lafiya ba. An dinga cire su kenan, wannan in ya zo ya cire nasa, wannan in ya zo ya cire nasa.
Ko da ba su shiga sha'aninku ba.
Ko a ai yanzu ko ba su shiga, yanzu baka san nan gaba abin koma zai ciniki ba. Gwamna yanzu kai ka tara kuɗi, kana son sarki, ka bani kuɗi in ci zaɓe. Wai ka san ko yadda ake siyasar nan? Kai fito fa da kuɗi ake yanzu. Musulami da zai iya gaya maka nawa ya kashe aka sai zaɓen Kwankwasiya? Zai iya gaya maka in yadda da kai ya gaya maka zaka yadda kuɗi na hankali?
Wai ku a gurin ku ya kashe kuɗi a zaɓen?
Ya taimaka wa Kwankwasiya, ya ba da gudunmuwa Kwankwasiya ta da ba shi sa sarakunan mu nake sukan su bane. Ni kadai ne nake gaya musu cewa a cire su, saboda da su ma sun fito ai suna da kuɗin, suna da kuɗin, suna da kuma mutane. Su ma su fito mana su gaya mutane a fito a zaɓi Gandujiyar nan, ita ce suturar mu. Yanzu da sun fito sun zaɓi Gandujiya.
A to zargi ake Gandujiya ai ta zo ta lalata ƙasa kuma
A ai zargi daban ka waye ba kai ba duk duniya na ba wanda ba a zargi. In kayi daidai ka na dan maraya fa a Jos yake waƙa sa. In kayi daidai a ce kayi daidai, in ka ki daidai a ce ka ki daidai. Malam, aka zargi Annabi Muhammadu mai yawan gaskiya da amana, kafiri ma ba zai gaya maka laifin Annabi Muhammadu ba. Amma ya aka kare zargi ne daina baka tsoro. Ko me kake yi, zargi ba komai ba ne a wannan duniyar. Kai dai kai.
Yanzu a gurguje kafin mai sallama da masu kallon mu, makomar siyasar jihar Kano a nan gaba, musamman zaɓen 2027, me Garba Kore yake tsinkayowa game da wannan lokaci?
Tana nan yadda za ta zo. Ai abin da nake tsinkayewa shine wannan zaɓen da za a yi na nan gaba.
Zaɓe ne da ake ce masa zaɓen gagara koyo.
To.
Kaga dai yanzu ko mutum yana so ko baya so, Kano an raba ta biyu daidai. Sa'ar da muka yi mu da Abba ya zo yake wannan abin shine inda rabanmu za mu farfado, amma ba dan ya zo yana tafkar yana biyan bashin zuciya ba. Ka san shi biyan bashin zuciya akasari ba alkhairi ba ne, domin son zuciya ne. In ka zama zuciya kake bautawa, kake biyan bashin tanadinta, ɗan adam sai ya wulaƙanta a rayuwa. Amma in ka zama ka dogara ga Allah da abin da zuciyar take so da wanda ba ta so, za ka yi shi saboda Allah. Da Abba ya zo, da ya dubi tsakaninsa da Ubangiji da aka rantsar da shi a wani gidajen rediyo, duk na ba shi irin wannan shawara. Na ce kar ya zo da gilli, kar ya aikata abu biyar. Gilli shine ka zo da gillin wane ya yi min, na samu dama sai na rama. In Abba zai tuna tun yana ƙuruciya a wasan dandali, na san kai ka san abin da nake nufi, masu sauraro na san abin da nake bi. Tun muna yara mun cuci wasu a wasan ƙasa, wasu sun cuce mu a langa, mun cuci wasu, wasu sun cuce mu. Yanzu shi Abba Gida Gida a ce duk sai ya biya bashin da aka masa, abin da aka yi mar a baya, ya koma hakan abokansa na ƙuruciya. Wane muna langa ya tunkuɗa na yi karo na fasa hanci, wane ya taka ni, wane na yi min targaɗe. A je a duba jikin Abba, wasansa na ƙuruciya ya an samu tabo, ya ce duk sai ya biya rama. To haka wannan ma da aka yi wa mai gidansa laifi ko shi aka yi man laifi, kar ya taɓa amfani da rigar da Allah ya sa mar ya biya buƙatar zuciyarsa, Allah sai ya taɓa shi. Domin mulkin nan bala'i ne in baka san shi ba, mulkin nan masifa ne in baka san shi ba, mulkin nan hadari ne in baka san shi ba.
To amma ai kuna zargin cewar mai gidansa shi ke juya.
A'a, ba zargi ba ne. Kuma in an zargi mai gidansa yana juya shi ma ya masa adalci. Ai dan halal ne, halacci ne zai sa a zargi yana bin mai gidansa, domin dan halal shi ke biyayya ga shugabansa. Amma biyayya ba a ce kai ta duk gaba ɗaya ba, tunda Allah ya koya mana yadda za mu iya mu. Wanda suka ce mu barnace, an ce mu gudu mu ɓuya kar mu bi su. Inda suka ce ai daidai, ya zama wajibi mu bi su sau da kafa. Dan me zai dinga bin shugabansa akan abin da ya dace bai dace ba? Yanzu baka misali, ya je ya rusa rumfunan nan na kasuwa na gurin masallacin Idi. Mutum nawa ne suka yi asara? Da aka ratsa shi a kotu da kuma sulhu, ya yadda zai ba da biliyan 3. Ai shawarar mai gidansa ya ɗauka yi wannan aikin. Ina riba take a wannan? Ashe kaga da ya bijirewa mai gidan, da mai gidan yanzu zai fi fahimtarsa. Ai akwai abin da in mai gidanka ma ya ce kai, ka ce a'a, mu duba abin nan kafin mu yi. Daga baya mai gidan sai ya yaba maka, ya ce lokacin da na ce kai kaza ka yi tunani, da mun yi kaza kaza za mu girba. Yanzu wannan biliyan 3 kadararsa suka sai suka biya, ba kuɗin mu suka ɗauka na jihar Kano da aka rantsar da shi akan amana da kula da amanar mu, ya ɗauka ya biya bashin ta'adin da yi ba. In ka'ida ne, dan Allah ne ya je ɗauka abin da ya mallaka shi zai sayar ya zo ya biya wannan kuɗaɗen, domin ba gwamnati ba talakan da ya je wannan abin a Kano. Ba wannan ya ce ka je ka rusa dukiyar wani.
To amma ai ku ne kuka yi gini akan tubalin toka, ba za a iya.
To ai shine huce fushin. Mun yi gini shi bai masa ba, ya zo ya rusa. Ya duba inda muka yi akan daidai mana ƙyale mu. Yanzu da in rusa shi bai biya ginin ba. Mu gina muka yi ba akan daidai ba ake kasuwanci. Wani a wannan ginin ya samu ribar da bai taba samu ba, wani ya yi aure, wani ya sai gonaki da wannan gurin, wani ya gina gida da wannan irin rumfar da muka bayar. Ya zo zai rusa ta. Tun da ya rusa ta, nawa aka samu yanzu? Daga ran da ya rusa ta zuwa yau, wa ya samu kwabo a gurin? Kuma shi ba kotu ce ta da shi ba yanzu ita tabbata akan mulki. Da ba daidai muka yi ba, kotu za ta goyi bayan cewa a biya rumfar? Ai da mun rusa constitution ba mu gina akan daidai ba, kotu ba za ta yafe ba, kuma kotu ba za ta bari ba ta tuhume shi ya biya ba. Yanzu ba kotu ce ta matsa ya biya. A wato abin da yake faruwa, dan uwa Rano, akwai abubuwa in dai na ce maka na kuma faɗa, in dai son zuciya ka bi kai wannan abin, sai ka yi asara. Amma ka dogara ga Allah kai wannan abin, to sai ka yi nasara. Abba Gida Gida, mutanen Kano ne suka zaɓe shi, suka kada APC, muna kallo. Kuma shi aka rantsar, ba wani aka rantsar ba, shi aka zaɓa. Ko da arzikin wani ne yasa aka zaɓe shi, shi dai ɗin shi aka zaɓa. Kuma shi Allah ya bai Kano, ba wani Allah ya bai Kano ba. Ba za a ɗauro Abba da sarƙa ranar tashin alkiyama cikin al'umma a ce wannan sarƙar ta haɗo da wani ba. Tasa ce.
Kuma ba za a tuhumi Abba a gaban Allah ko gaban al'ummar jihar Kano, Abba ya fito ya ce wallahi mai gida ne ya sa ni ko Madugu ne ya sa ni ba. Bai sai je gaban Allah da wannan magana ba. To tunda ba zai je gaban Allah da wannan zance ba, tun anan ya kamata ya gyara, ya taimaki kansa, ya duba rantsuwarsa. In Qur'ani zai ci, Abba ba zai hada da wani ba, domin shi rantsi. Taruwa aka yi mutum miliyan 20 da wani abu a jihar Kano, aka yi mafatan alkhairi, aka zaɓe shi, aka rantsar da shi gaban al'umma. Wannan shaidar kada ya zai da ita, kuma ya zo yana ta abin da yake so don ra'ayin wani.
Amma a siyasance ku kun ce kuma ai hakan kuka fi so, saboda shine zai sa ku dawo kan mulki.
Eh, kana son dukkan abokin rigima ka ya zama mai yawan kuskure, amma kuma riba ne a kanka. In kuskuren yayi yawa, ba sai ya taɓa nasarar ka ba. Yanzu daga yadda aka ce Kano ta lalace, yanzu halin da muka samu kanmu a ciki, da in na je Gombe gidan sarkin Gombe, sarkin Kano ne ya zo saboda darajar sarkin Kano. Dan uwa rana da in ka tafi gidan sarkin Katsina, sarkin Kano ne ya zo saboda darajar sarkin Kano. Yanzu idan na tafi gidan sarkin Gombe, aka ce wani ne daga Kano ya zo, musamman a ce dan siyasa ne, ce zai ku zauna da shi a waje, kar ya shigo mana da ita nan, domin mu ta zama tsatsa a Kano. Siyasar Kano ta zama tsatsa a gidan sarakuna. Ba za su kaunace mu ba, ba za su ji daɗin abin da muka yi musu ba, ba mu taimake su ba, ba mu musu alkhairi ba, ba mu kyautata musu ba. Mun tsaya muna zaɓa a cikin su, mu kashe na kashewa, mu ɗau na ɗauka. Yanzu mun kori sarakuna guda biyar, mun naɗa sarakuna guda biyar, su sun zo sun kori sarakuna guda biyar, za su naɗa guda ɗaya su da darajar sarauta kamar ta ina za ta dawo? Ai ta tafi kenan wannan. Kuma da sun gama mun kada su, ran duk muka kada Kwankwasiya, Sunusi Lamido Sunusi ya nemo mota ya loda kayansa ya fita daga gidan sarki tun kan a ce ma sauka, domin sai mun cire shi. To irin wannan babu ci gaba, babu riba.
To me yasa za ku riƙa zigawa cewar wai duk wanda zai
Ba ziga bace, ba ziga bace, biki ne. Abin da kai ai maka, ai kaman mu ƙasar Hausa ai muna zuba ajo ko muna kabaki. Shine Bahaushe yake cewa wai ba nan baka ko ka zo gida na biki, me yasa ba zan je gidanka biki ba? Na gaya maka, masoya Gandujiya a Kano fa ba kaɗan bane. In da sun ragu ma, yanzu karuwa suke yi.
To mu takaita akan batun jihar Kano a cikin 'yan mintuna kaɗan, mun rufe da batun gwamnatin tarayya.
To.
A shekarar 2027 din, me kake tsinkaye game da yiwuwar nasarar jam'iyyar APC a matakin ƙasa? Saboda ana ganin ƙasar ta faɗa tangal-tangal, kuma gwamnatin ta zo a cikin mummunan yanayi da ƙarawa al'umma wahalhalu. Menene tunaninka?
Ita gwamnatin tarayya addu'a take buƙata. Domin ni fahimtar da ne gwamnatin tarayya macacciya ce rubus. Wannan shugaban ƙasar da ya zo, ba don yana da zuciyar sai ya burge mutanen Najeriya ba, da neman kuɗi ya zo, da yanzu ya gudu. To gaskiyar lamari, in ka fahimci Tinubu yana son ya burge ɗan Najeriya, ba kuɗi ne a gabansa ba. Kuma kuɗinsa ma suna shiga gwamnatin nan yanzu don a zauna lafiya. Abin da yake yi ba ƙarami ba ne. Domin abin da na isa na gaya maka haka, da kudu suna jin daɗi, mu ne arewa muke shan wuya, to akwai son zuciya a mulkinsa. Wannan tsananin rayuwar gaba ɗaya gama Najeriya, bai warware ta garinsu ba, to yaya zan zarge shi don ya kasa warware ta garinmu? Amma shugabanmu da ya tafi, shugaba Buhari, ai kudun ta fi mu jin daɗin mulkinsa. Ya yi musu ayyuka kilomita ɗaruruwa, ya yi musu ayyuka, ya gina musu ma'aikatu. Mutanen kudu sun ji daɗin mulkinsa. Ya bar ana shigo da komai ta ruwa, ya rufe bodar arewa, ya bar ta kudu a buɗe. Wasu abubuwa na ci gaba gashi nan na siyasa, ya raya kudu fiye da arewa. Hanya ya ce za a yi mana, ake gyara mana daga Kano zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Abuja, kilomita duka duka 500 ce ba kaɗan. Amma ina nuna maka alanisi ɗin, ko in ce alanisi ɗin yan road safety suke ko masu kula da dokokin hanya. A lokaci guda, shekara ɗaya, ina zaune a rediyo, ba wani ne ya bar labari ba, na ji suna bayanin cewa shekaran nan ta bana, a wani lokacin kenan, mutanen da suka mutu tsakanin Kano da Kaduna mutum 800 ne da huɗu. Mutum 804 a shekara ɗaya. A shekarun da aka yi ana aikin hanyar nan, in ka lissafa min 804, 804 so takwas, mun rasa mutane sun haura mutum 7,000 a wannan hanyar akan ƙarasa ta. Har yanzu ba ƙarasa ta. To me za mu ɗauka mu gode a ciki? Amma kaga shi Tinubu da ya zo yanzu, ko muna so ko ba ma so, in kuka ne muna yi, Legas suna yi.
Garin kwaki yanzu a Lagos ya haura 60,000. A Kano ma ya fi arha. Shinkafa da muke sayanta a Kano haka suke sayanta a Lagos. Wake a Kano dubu
Amma ba daga zuwansa ya janye tallafin man fetur ya zama silar jefa al'umma
Ai wannan kuskuren an riga an yi shi, wannan ba yadda za ka yi ka gyara shi. Kuma shi shugaba ba dole ka yarda cewa Allah ne yake juya duniya ba. Allah shine zamani. Daman idan baka gode ba, Bahaushe ya ce wai idan baka gode ni'imar Allah ma ya faɗa, idan ya maka ni'ima baka gode ba sai ka gode azabarsa. Mu ai tsakaninmu da masu mulkin Najeriya sai dai mai shiru, amma ba mu da abin faɗa yanzu. Amma ina so ka sani abin da muke sayan wake yanzu a jihar Kano buhu 120,000, a Lagos ya kai 140,000 da wani abu. Kullum ta Allah wannan abin ya kamata ka yi shugaba adalci. Muna da kyakkyawan zato akan Tinubu. Shekara ɗaya mu a gurin ba za ta isa mu ɗauke ta mu talla da ita ba, amma tunda siyasa muke yi sai mun faɗa alkhairan da za mu iya faɗa gwargwado ga su nan. Amma babu kadda za ka yi ka kallaci gwamnatin Tinubu daga hawansa zuwa yau ka ce ka ba shi wata daraja ta ɗaya ko ka yarda da abin da ya zo yana yi akan daidai yake. Domin lokacin da ya zo ya soke tallafin mai, duk ɗan Najeriya daga wannan ranar ya san mun shiga tashin hankali da har yanzu ba a karan gwamansa ba. Mai ya ɗaga, masarufi, kayan masarufi sun ɗaga, to ya za ka yi da wannan? Amma tun da ya zo da kyakkyawan niyya kuma yana da manufa, haƙura za mu yi mu raka zuwa wani lokaci mu ga abin da Allah zai yi. Amma daga ran da izo yi wannan furucin, daga ran nan gaba ɗaya Najeriya ta yi asara, ko muna so ko ba ma so. Amma tun da gwamnatin mu ce, muna ƙara bai mutanen Najeriya haƙuri, muna ƙara rarrashin su cewa a raka mu gani, duk abin da aka zo aka ce an fara shi to za a ƙare shi. Kuma Bahaushe In Allah ya da za mu maimaita gwamnati, wannan ai al'amari ne na Allah ai.
Kuna sa rai da sake maimaita gwamnati?
Amma dai ka sani, duk abin da ka sani a duniya rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Mu kuma muna da kyakkyawan zaton Allah da ba za mu ji kunya ba. Mu masa kyakkyawan zato, ko mulkin nan ai na Allah ne. In ka ga duniya ta ƙi daɗi daga mu ne mutanen duniya. Allah a daidai ya bar mu. Kaman kwai ne, idan ka ɗauki kwai ka girgiza, kai ka girgiza shi ba zai maka ɗa ba. Amma in ka zuba kwai ido ka bar wa kaza abinta, za ta kinkiso maka ya zama ɗa. Ni abin da nake so 'yan Najeriya mu daina bakar addu'a akan gwamnati. Duk wanda zai faɗi magana akan gwamnati da shugabanni, tun daga kan kamsula, ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Idan kana mummunar addu'a, shugaban ba zai gyaru ba, kuma ƙarshe kai ne za ka yi ta yin asara. Babu yadda za mu yi da wannan lokaci. Kuma abu ne da aka ce zaɓa za a yi, a zaɓi ɗan siyasa. Zaɓen nan fa da ake yi shi kansa zaɓo ne, domin Allah ya koya mana duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe ni zan taimake ku, zan muku daidai, yaudarar ku yake yi. Faɗa ce ta Alƙur'ani, malamai suna ta faɗa. Yau haka ake yi. Mu ba zuwa ake cewa ga wane yana da kirki ba, wane yana da daraja. Duba yadda muka so Buhari, duk yadda muka tallan Buhari, duba yadda talaka isa ɗauka Buhari, kuɗinsa yake ɗauka ya sai kati ya goge ya tura Buhari, ko sisi kuma bai samu ba. Inda soyayya akwai irin wannan. To duk soyayya da ba ta Allah da Muhammadu Rasulullahi ba ce, sunanta son zuciya aka saranta. Tunda zama muke akan son zuciya a wannan ƙasa tamu, haka za mu yi ta haƙuri, mu zaɓi mai ɗan dama dama, mu zaɓi mara dama dama. Kamar ka dafa rogo ne, wannan yayi laushi, wannan yayi gari, wannan bai yi gari ba. Yadda muka dama haka za mu sha. In muna da laifi, laifinmu ne. Kuma haka za mu yi ta yi. Siyasar nan jam'iyyu ne daban-daban. An tsaye da naka, ko yana da kirki ko bai da na kirki, naka za ka yi talla. Wancan ya tsaye da nasa, ko yana da kirki ko bai da kirki, lokaci ne, zamanin za a kallata. Yau na gaba ake kallo, an za a shiga ruwa. Kowa yana kallon halin da muka samu kanmu a cikin Najeriya. In ba ka da tarin kuɗi da yawa, ba za ka yi takarar shugaban ƙasa ba. Me yasa muka yi ta tallan Kwankwaso a baya? Ai muna kallon cewa zai fi kowa, amma tun da bai ta tarin kuɗin da zai fita ya bi jihohi ya sallami can, haka muke kallo. Yanzu ga ma mun zo yaƙi zai cinye mu a tsakaninmu. Yau maimakon a tare a taimaki Kwankwason, shi Kwankwason ya tsaya yana amfani da damarsa wajen faɗa da dangi. Yan uwa sun shigo, a yafe musu, a haɗa kai, an ƙi. Sai a ce wane ya kaza, mun rama. Shi dan uwan a jawo shi a nuna masa kuskuren da yi a baya ba daidai bane, ya dawo cikin hayyacinsa, a zo a taimaki Kano. Masu kuɗin mu suna kallo, malaman mu suna kallo, sarakunan mu suna kallo. Yakin tun bai ci kowa wasu ma ya cinye mu, ya cinye su. Yanzu dai ko kana so ko baka so, yaƙin siyasa ya cinye masarautar Kano. Ni ba zan daina faɗa ba.
Yaƙin siyasa ya cinye masarautar Kano.
To masu kallon mu, kun ji Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu. Kamar yadda kuka ji, ɗaya ne daga cikin fitattun 'yan siyasa da muke da su a nan jihar Kano, kuma hadimi ne ga tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa a yanzu haka. Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu, mun gode ƙwarai da gaske, sai a yi sallama da masu kallo.
To ni ma na gode sosai a madadin wannan gidan talabijin mai albarka. Dan uwa, ranar Allah ƙofa a buɗe take, duk sanda aka sake samun dama a shirye nake da a zo a tattauna mutanen ƙasa abin da ya zama na alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah ya bar zumunci, Allah ya ƙara wannan gidan talabijin albarka, kuma Allah ya taimake mu, ya taimaki addinin mu, Allah ya ƙara taimakon mu, kamar mu da imanin mu akan rayuwar mu. Allah ka samu gaba da duniya lafiya gaba ɗaya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To Ibrahim Isaac dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.